Ga wasu daga cikin abubuwan da Firaminista Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila ya furta a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Firaministan na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana cewa ya lalata daga da yawa daga cikin injinan yaƙin Hamas, inda ya ce yana ƙara tsananta ƙarfi tare da matsa lamba ga ƙungiyar domin tabbatar da cewa ya ƙarasa aikin da ya ɗauko na kawar da 'yan ƙungiyar baki ɗaya tare da lalata makamansu da rushe gine-ginen yankunan Gaza. Firaministan Netanyahu ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya a kan ta gaggauta dawo takunkumin nan da ke kan ƙasar Iran, wanda ya bayyana cewa dabarun aikin soji na ƙasar Isra'ila sun matuƙar taka rawa a cikin yaƙoƙin da ya gabatar a yankunan Gaza, wanda ya haɗa da hare-haren da suka lalata guraren nukiliyar ƙasar Iran tare da kisan shugaban ƙungiyar Hezbollah, wato Hassan Nasrallah. Duka shugaban firaministan na ƙasar Isra'ila ya bayyana wannan a matsayin sabbin nasarori da ƙasar ta samu gurin yaƙi da ta'addanci, da kuma abin da ya aika yake nufi da cewa sabbin dabarun soja wanda suka haifar da ƙasar ɗa mai idanu. Sannan a ɓangare ɗaya, Firaministan na ƙasar Isra'ila ya bayyana cewa dakarun sojinsa da suke yin yaƙi a yankunan Gaza sun ɗora jawabin nasu, sun kunna shi a cikin manya-manyan sifiku masu ƙara a burin da suke buƙata na jawabin nasa da yake a Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai zuwa ga kunnuwan waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a dukkanin inda suka kasance a ɓoye, domin saurara su tabbatar da cewa shugaban nasu bai manta da su ba, sannan kuma yana yin duk mai yiwuwa gurin ganin ya kuɓutar da su a raye, inda ya musu alƙawarin cewa ba za su mutu ba, zai ji duk mai yiwuwa don tabbatar da cewa ya kuɓutar da waɗanda suke a hannun ƙungiyar Hamas a raye. A cikin jawabin nasa da Prime Minister Netanyahu bai manta da ƙungiyar Hamas ba, inda ya kiransu da cewa ku fito ku ajiye makamanku. Sannan a cikin wani ɓangare na jawabin nasa, Netanyahu ya yi kira ga ƙasashen yamma a biyo bayan amincewa da suka yi da ƙasar Isra'ila da ƙasar Palestine, tare da bayyana musu cewa da alamu kisan Yahudawa a gurinku wani abu ne wanda yake kawo riba. Firaministan Netanyahu ya kuma ƙaryata zargin da ake masa na yin kisan kiyashi a cikin yaƙin da yake yi a yankunan Palestine na Gaza. Firaministan na ƙasar Isra'ila ya bayyana cewa ƙasar Palestinu cike take da rashawa tun daga kan 'yan cikinta hatta kan shugabanninta. Sannan ya bayyana cewa yunƙurin kafa ƙasar Palestinu zai zama kashe kai ne ga ƙasar Isra'ila. Shugaban ƙasar ta Isra'ila ya bayyana cewa dukkanin wata suka da za yi wa ƙasar Isra'ila a kan yankin Gaza ya kasance kawai wariya ce irin ta addini da kuma ƙarya tsagwaranta. To amma wani abun mamaki da ɗaura kai, a lokacin da Firaministan yankin na Falasɗinu Abbas ya samu dama domin gabatar da nasa jawabin a babban majigin allon na gani-gaka, abin da zai baka mamaki da kuma ɗaura kai, shugaban ƙasar na Palestine bai soki ƙasar Isra'ila tare da ayyana cewa ta gabatar da kisan kiyashi a cikin yankunan Gaza ba, illa ma komawa da yana la'antar ƙungiyar Hamas tare da cewa dukkanin abubuwan da ya sami yankunan na Gaza ƙasar ya kasance 'yan taware, ko kuma in ce mayaƙan Hamas ne suka haddasa shi, inda ya zarge su da janyo wa ƙasar tasa babban bala'i sakamakon yaƙe-yaƙen ƙasar Isra'ila a cikinta, tare da kiransu su ajiye makamansu da ayyana su a matsayin wasu 'ya'yan karnuka da tabbatar musu da cewa ba su da wata rawar takawa a cikin gwamnatin ƙasar ta Palestine da zarar an kafa ta. Duk da a baya bayan nan ƙungiyar mayaƙan ta Hamas ta fito ta sun soki ikirarin da shugaban ƙasar Abbas ya aiwatar a cikin taron Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da ayyana jawabin nasa a matsayin marar amfani kuma babu komai a ciki face ƙarya tsagwaranta.